Gaskiya haka ne. Domin na je wurin hira wurinta, wata rana na zo da wani shayi da wani ɗan abu ciki wanda har ya sace rayuwarta ta samu yin bacci.
Menene wani ɗan abu ciki?
Haka kawar.
Madara ko me?
Shayi haka da ƴan ƙwayoyin kisa bacci. Har bacci ya ɗan rinjaye ta, na zo na kasance na abin da bai dace da ita ba. Har juna biyu suka kai suka shiga.
To, me ya faru har ka ɗauki ko in ce ka yanke hukuncin bin wagga hanya ɗin?
Alhamdulillahi. To, kan shi shaiɗan duk inda yake yana tare da kai kuma ba abin da yake nema gare ka idan ya rinjaye rayuwarka. Don saboda ni sai bayan na yi abu ya sha man kai, bayan shaiɗan ya riga ya rinjaye zuciyata, na aikata abun ne kama da a ce ban aikata ba. Da yake da ita ka san da ma ita da na sani ƙeya ce baya take.
A ina ne shin hakan ta kasance tsakaninku da ita?
A nan gidansu, zauren su.
To, bayan hakan ta kasance, su yaya kuka yi da ita, ko in ce su uwayen nata, bayan sun ji labarin abin da ya shiga a tsakaninku? Kamar ita ta gaya ma uwayenta ne ko dai bata gaya, ta yi shiru sai bayan da ta ji wani abu ya shiga ciki?
Alhamdulillah, ita ma kanta bata sanar da uwayenta ba, ni ko ban sanar, bata sanar da ni cewa ga abin da ke tahiya ba, sai bayan abu ya riga ya yi ƙarfi wanda babu ta za a yi shi, sai dai a zuwa mai ido sai abin da Allah ya yi.
To amma sau nawa hakan ta kasance tsakaninka da ita har kuka samu saduwa har hakan ta kasance?
Alhamdulillah, mun samu haka sau biyu.
Sau biyu. Duka shi ɗin ma ka sa mata magani ne ko dai akwai wanda kuka yi kamar tana sane?
Ba. A 'yan kwanakin da sun ka wuce, mun kawo muku labarin wata budurwa wadda ta ce wani wanda ta kira da sunan masoyinta ya yaudare ta, inda ya sa mata kayan bacci a cikin shayi. Bayan ta sha, ta fita daga cikin hayyacinta, ya yi lalata da ita har ta samu juna biyu. Wanda bayan wani mai afkuwa ta afku, ya bar ta ya tsere bayan har alƙawalin aure ya yi mata. Wanda haka ne ya sa ta zo a wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta kawo kokenta na a nemo mata haƙƙinta. Wanda bayan jin koken wannan baiwar Allah, 'ya'yan wannan ƙungiya sun baza komar neman wannan bawan Allah, inda suka gano shi a wannan rana, wanda ya bayyana cewa tabbas ya san shi ne ya yi mata wannan aika-aika, kuma ya bayyana abin da ya faru dalla-dalla. Sai dai ya bayyana cewa har yanzu yana akan bakanta na zai aure ta. Sai dai a dukkanin 'yan uwa, sai dai shi kanshi har yanzu bai ji daɗin wannan aika-aikar da ya yi ba. Kuma ya yi da sanin abin da ya aikata. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da wannan bawan Allah tare da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, inda ya muna bayani dalla-dalla shi ma akan matakin da za su ɗauka akan wannan bawan Allah. Ga dai cikakkiyar hirar da mun kai da shi a ofishin na hukuma da ke Gusau, jihar Zamfara.
Za ka kalla kamar yadda na ce. Da so. Ok, to. Mai gida, menene sunanka?
Nasiru Muhammad.
Ba a ji ka ba.
Eh?
Ba a ji ka ba.
Nasiru Muhammad.
To, Malam Nasiru Muhammad, a kwanakin baya wata ta kawo ƙara ko kuma ta kawo koke akan wani abu ya faru tsakaninka da ita wanda yake har ta samu juna biyu. Kamar menene gaskiyar wannan labari?
Gaskiya haka ne. Domin na je wurin hira wurinta, wata rana na zo da wani shayi da wani ɗan abu ciki wanda har ya sace rayuwarta ta samu yin bacci.
Menene wani ɗan abu ciki?
Haka kawar.
Madara ko me?
Shayi haka da ƴan ƙwayoyin kisa bacci. Har bacci ya ɗan rinjaye ta, na zo na kasance na abin da bai dace da ita ba. Har juna biyu suka kai suka shiga.
To, me ya faru har ka ɗauki ko in ce ka yanke hukuncin bin wagga hanya ɗin?
Alhamdulillahi. To, kan shi shaiɗan duk inda yake yana tare da kai kuma ba abin da yake nema gare ka idan ya rinjaye rayuwarka. Don saboda ni sai bayan na yi abu ya sha man kai, bayan shaiɗan ya riga ya rinjaye zuciyata, na aikata abun ne kama da a ce ban aikata ba. Da yake da ita ka san da ma ita da na sani ƙeya ce baya take.
A ina ne shin hakan ta kasance tsakaninku da ita?
A nan gidansu, zauren su.
A wani wuri?
A nan Damɓa.
Damɓa. To kamar ka zo hira ne ko kuma dai wani abun shi dai wannan abun shi ya kawo ka?
Eh, ina dai zuwa hira ai duk bayan sa kwana 2 uku ina zuwa hira.
Wannan ranar da ka yanke shawarar sa mata maganin bacci, idan na fahimta, cikin shayi ta sha, ita ce ranar farko ta hira tsakaninka da ita ko kuma dai daga baya dai ka ga cewar dai ka dai bi wannan hanyar dai?
A na daɗe ina hira, amma Allah bai taɓa cusa rayuwata ta wannan sashen ba sai cikin wannan ƴan ranakun rayuwata shi ɗan canza man rayuwa haka ta kasance.
Shin ka neme ta da lalama ne ta ƙi ka yanke wannan hukunci ko dai?
A'a.
Baka neme ta ba?
Ban neme ta lalama ba.
To kana so ka aure ta ne ko dai wannan buƙata ita ce gabanka?
Ina son aure ta ne, kuma a halin da ake ciki, har yanzu halin da muke ciki, kuma zan aure ta.
Kamar an tilasta ka ne duba da cewa har juna biyu ya shiga tsakanin ku, ko dai ganin cewa juna biyu ɗin ya shiga babu mahita shi yasa kake so ka aure ta a huta?
A'a, wannan babu ba wannan tunanin a rayuwata. Haka dai Allah ya ƙaddarto, kuma dama na samu rayuwata zan aure ta insha Allah, ko da haka bata kasance ba, balle kuma haka ta kasance.
To amma baka bi ainihin ta ɓangaren uwayenta ba domin neman a baka aurenta ka huta?
Eh, dama akwai wannan alƙawari wanda muka da uwayenta tun an aje magana har tushe sallah da ake yi duk komai na yi, abin da ya rage dai in biya sadaki, sai kuma ga shaka ta biyo baya.
To bayan hakan ta kasance, su yaya kuka yi da ita, ko in ce su uwayen nata, bayan sun ji labarin abin da ya shiga a tsakaninku? Kamar ita ta gaya ma uwayenta ne ko dai bata gaya, ta yi shiru sai bayan da ta ji wani abu ya shiga ciki?
Alhamdulillah, ita ma kanta bata sanar da uwayenta ba, ni ko ban sanar, bata sanar da ni cewa ga abin da ke tahiya ba, sai bayan abu ya riga ya yi ƙarfi wanda babu ta za a yi shi, sai dai a zuwa mai ido sai abin da Allah ya yi.
To amma sau nawa hakan ta kasance tsakaninka da ita har kuka samu saduwa har hakan ta kasance?
Alhamdulillah, mun samu haka sau biyu.
Sau biyu. Duka shi ɗin ma ka sa mata magani ne ko dai akwai wanda kuka yi kamar tana sane?
A babu, ai guda ne, ba biyu.
Biyu ne. Shi ne na ce na farko ka sa mata maganin bacci, na biyu kuma fa ya kasance?
Babu nasa.
Ita ta yadda. To yanzu bayan cewa ya bayyana cewa tana da juna biyu, wane mataki iyayenta suka ɗauka a kanka?
Matakin da suka ɗauka cewa tunda haka ta faru dama kuma abin nan dai na riga na niyya, Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya a ɗaura mana aure.
Kamar ba su ɗauki wani matakin shari'a da kai ba?
A'a, babu matakin suka ɗauka tun sun san komai ƙaddarwa ce ta Allah.
To amma a hanyar sulhu ko me suka gaya maka?
Hanyar sulhu, abin suka hanyar sulhu, in biya yarinyar nan duk lalurar ta wadda nake iya ɗauka bakin gwargwado da ita da cikin nan, in ɗauki wannan ɗawainiya tasu har Allah ya sauka da ita lafiya a ɗaura mana aure. Wannan babbar shawara suka bani wadda na ji daɗin ta.
Shin kai ka yarda da hakan?
Ni na yarda da haka.
To yanzu wani irin gudunmawa za ka bata, ko in ce nauyi za ka ɗauka na ka yarda za ka ɗauki nauyinta har da abin da yake cikinta har Allah ya sauke ta?
Ƙwarai kau, 100% na ɗauki nauyinta daga nan har Allah Ubangiji ya saukar da ita lahiya ta haihu, Allah bani ikon in zo in biya asarar masa ɗaki, in biya a ɗaura mana aure.
A lokacin da ka yanke wannan hukuncin na yi mata wannan, me ya zo a tunaninka? Ba ka yi tunanin kamar idan hukuma ta kama ka ba akwai hukunci a kanka?
Allah yana ƙara da dama irin wannan abu in zai kasance ba ka taɓa tunanin akwai wani abu wanda zai kasance ba, saboda lokacin kana tare da ƙarfin shaiɗan ba ka taɓa tunanin akwai wani abu zai zo ya riskin ka ba, sai bayan abun ka gama shi sannan za ka wani tunani zai faɗo ma a rayuwa.
Eh, ita Damɓa take, kai kuma a ina kake?
Ni Damɓa nake, ina Sankalawa.
Kai Sankalawa kake?
Eh.
Kamar kana da iyali a Sankalawa?
Ni ina da iyali.
To ya za ka ji idan irin haka ta kasance da ɗaya daga cikin iyalanka?
To duk abin zan je abin da ke faruwa riga ya faru, sai dai abu ma Allah ikon shi. Na san ita mai iyali na, mai ɗaki na ba ta ji daɗi ba. Haka ni ma daga baya zan da ba zan ji daɗi ba, kuma bayan abin da ba a so ne ya riga faru.
Yawwa, dama abin da nake so in tambaye ka kenan, ta ɓangaren su iyalanka, kamar ko ƴan uwanka ko danginka a can Sankalawa, akwai kamar wannan labarin ya je musu?
Ya je musu.
Ya suka ɗauki abin?
To su ɗauki abin da ya kaddara shi ta Allah, don Allah ya tawakkaltu ila Allah wa man qadara Allah haqqan qadarihi. Duk mai rai Tana tare da kaddara mai kyau da mara kyau.
Musamman ita mai ɗakin ka, mata ɗaya kake da ita?
Mata ɗaya nake ita.
Idan ko da a ce da aure ta hanyar sunna za ka bi ka ƙaro ma mata abokan zama, za su tada hankali, balle kuma irin wannan bi ta taga ɗin, kamar ba ku samu wata rigima ko rikici tsakaninku da ita?
Alhamdulillah, irin yadda matata ta nuna mun na ji daɗi, saboda farkon zuwan su na rana baya ta kasance sai da ita yare ta je cikin gidan ta zanna kafin in zo. Ba ta abinci ba, amma ta ɗauki kuɗi ta so mata abinci ta ba ta kafin in zo.
Bayan ta je ta nuna cewa tana ɗauke da juna.
Eh, bayan sun je a nuna mun cewa ga abin da ke faruwa.
Wataƙila ba ta san abin da ke tafe da ita ba.
Eh, to ina Eh, koda ta sani, ta san nake neman ta.
Shi yasa ta mata wannan hidima.
Amma ba ta san cewa me ya kawo ta ba. Kyautatawa irin tasu mata yasa ta mata haka.
To bayan kuma ta san da ƙaddarar da ta shiga tsakaninku da ita, bata tada hankalinta ba?
Alhamdulillah, ba zan taɓa mantawa ba. Bayan haka ta kasance gari ya sani, ta sani, to take ta kiran ta zanna ta ce, "Baban Bilal," na ce eh, ta ce, "Na san kaddara ce, kuma sannan ko ina tare da kai ko ba tare da kai, tunda muna ɗaya da kai, ban son abin da zai same ka wanda ba na farin ciki ba." Ta ce wallahi haka ne, kuma Allah ikon shi, alhamdulillah.
To ita yanzu ta aminta kai ma ɗin, kamar da ka aminta, ita ta aminta da ka auro ta sai su ci gaba da zaunawa?
Kwarai ko, ita ta magana wallahi.
To kamar baka samu wani kamar tsegungunma ba daga sauran mutanen gari?
A wannan tsegungunma ai ka san dole ne sai ta kasance wani ya faɗi alheri, wani ya faɗi abin da ba alheri ba.
Ya kake ji a duk lokacin da ka ji cikin jama'a suna ire-iren, ko kana tunanin suna irin wannan magana?
Ai ka san irin wannan magana, don zai faɗi magana in ba alherin ka ne ba ya ganka, to zai iya shiru. Wani kuma zai iya faɗin magana ka ya tabbatar da alherin ka ce ku gaban ka na ya faɗi.
Wani kira yanzu kake da shi daga ƙarshe na ire-iren masu irin wanda shaiɗan yake rinjaya su irin haka domin su kauce ma ruɗin shaiɗan?
To abin da ke kira ga mutane a kiyaye, saboda shaiɗan sha tare da kowa, kuma shaiɗan na iya rinjaya kowa, saboda yawa sai abu ya faru kai ta da ka sani. Don Allah da Annabi mu kiyaye, mu kiyaye irin haka, saboda bai da daɗi wallahi.
Kamar kai ɗin, wace irin nadama ka nuna dangane da faruwar wannan abu?
Wallahi na nuna na dama kasancewa na baƙin cikin haka ta kasance, sai da haka ta kasance daga baya nake da na ne wallahi ban daɗin haka ba. Don shi mai haƙuri mawadaci ne. Amma ka san ɗan ƙanƙanin lokaci shi ɗan ke canza maka rayuwa. Amma haka har yanzu ina istighfari, Allah Ubangiji shi yahi mana. Ta ga wanga abu ne, kuma ina roƙon duk wani mai mani yayi ko da wanda bai yi ba, Allah ya kare mu duka baki ɗaya. Alhamdulillah.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sanin ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Na, Kwamare, a kwanakin baya akwai wata baiwar Allah da ta zo ta kawo koken wani abu ya shiga tsakaninsu da wani, har ya saka mata kamar maganin bacci a cikin shayi ya yi amfani da ita, kuma bisa ƙaddarawa ta Ubangiji juna biyu ya shiga tsakaninsu. Yanzu kuma shi ya zo da kanshi ya yi iƙirarin cewa eh lallai hakan ta kasance. Kamar wani ƙoƙari hukumar ku ta yi na gano cewa an zaƙulo wannan mutum kuma har ya amsa laifin shi?
Wannan koke transfer ce daga ainihin hukumar Hisba ta jihar Zamfara, wadda yake wata inyamura ce, ko kuma in ce wata Kirista, wannan yarinya take hannunta, ta gudo daga gidansu an koro ta, sai ta ɗauke ta kai ta ofishin hukumar Hisba. Daga wurin ne hukumar Hisba sun kawo mana su, mu kuma mun ka ɗauki mataki na ci gaba da bibiya, duk da shi wanda ya mata cikin an ce ɗan sa kai ne kuma yana zaune a ƙauyen Sankalawa, yana da wahalar gani. To mun ta ƙoƙari yau kusan wata ɗaya kenan, cikin ɗaya wata ɗaya, ɗaya da rabi, cikin yau Allah mun samu hikimomi mun samo shi, kuma gashi a gabanmu, kuma har mun cimma wata matsaya da shi, duba da irin abubuwa na maslaha, wanda insha Allahu mun ɗora abun saman sikeli. Za mu ba da lokaci kaɗan don tattaunawa, mu yi shawarori tare da ainihin lauyoyinmu da kuma shugabanninmu, sai mu ji ya kamata a yi abun tsari.
Kamar ka ce kun cimma matsaya da shi, a wace matsaya kuka cimma?
To matsayar da mun ka cimma, ya amsa laihi ne tabbas, cewa shi ya sa mata maganin kwana a cikin shayi, kuma ta yi kwana ya amfani da ta babu amincinta.
Kaga wannan tamkar fyaɗe ne. Kana yarinya ce budurwa da bata taɓa aure ba, shi kuma ya yi aure, yana da mata kuma da yara. Kuma ya tabbatar da cewa wannan cikin nashi ne, kuma in ta haihu zai yi suna, kuma zai anshi yaro, kuma bayan ta haihu zai aure ta. To kaga nan wata magana ce wadda dole sai an zauna teburin shawarwari da magabata da kuma ainihin shugabanninmu da kuma ainihin lauyoyi, mu ga cewa abun ya yi daidai da tsarin shari'a ko kuma doka ta ƙasa. In ya yi, sai mu yi dukkan abun da muke gudu ya za mu yi don kan mu kauce ma tsarin shari'a ko na doka. Wannan shi ne.
Na'am. To kamar bayan da abin, ko in ce bayan da ya zo ya amsa laifin shi, kamar ya ɗauki wani nauyi ma ita yarinyar ko da abin da ke cikin cikinta kafin lokacin da za a kai ƙarshen ita wannan?
Abun da ya kai magana, tun daga yau zai ci gaba da ba da ci da sha da sutura da kuma duk abubuwan da sun ka ɗauki ɗawainiyar ita wannan ɓoye Allah. Wannan shine abun da mun kai da shi yanzu.
Na'am. To a ƙarshe, duk da ka ce za ku zauna da ainihin jama'a ku da sauran lauyoyinku, ba mu sani ba ko za a kai ƙarshen maganar nan ko kuma za a tura ta zuwa kotun shari'a musulunci.
Tashin farko dai abun da mu muke tunani yanzu, za mu zauna bayan mun ƙare, mu dibi yiwuwar damƙa ma ainihin su jami'an tsaro don su ɗan riƙe shi ya gane cewa abin da ya ba daidai ba ne. Wannan shine abin da mun ka samu gaba kahin kammala shawarorin da ya kamata tare da magabatanmu da kuma ainihin lauyoyinmu, mu ga abin da ya kamata a ci gaba da shi.
Wannan hukuma taku tana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tunkara ko kuma sulhunta ire-iren waɗannan kyasa-kyasai. Kamar idan mutane suka so ko kuma masu kallo, ta yaya za su iya tuntuɓar ku domin isar da nasu ƙorafi idan wani abu ya
Kafin tuntuɓar mu, muna godiya da shugabanmu, tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, Barista Bello Umar, bisa ga jajircewa da ya yi ba dare ba rana da can ba ta yi na ba mu gudunmawa wajen wannan ayyuka. Da ainihin Barista Safiyanu da can ba ta yi da kuma can ba Barista Ayuba ta ƙarƙashin jagorancin Barista Wali, irin gudunmawar da suke ba wannan ofis, Allah ya saka musu da alheri. Na biyu, wanda yake neman mu a ofishinmu yana Kambar Plaza, duk da mahi yawancin mutanen jihar Zamfara gaskiya da wuya a samu wanda bai san wannan ofis ba. A kusa da Government House a yar dole inda ake sai da babura, kuma gaban Jari Bola. Namba wayan mu kuma ita ce 081 3249 4755. Masu kallon mu gida da daji da ƙasashen tsallake, muna godiya da gudunmawar da kuke ba mu na addu'o'i. Muna fata alheri da mu da ku gabaki ɗai. Ma'asalam, Allah ya sa mu dace kuma ya ba mu ci gaba kuma ya sa mu kwatanta adalci gwargwadon iyawanmu.